به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله من النار. معاشر الإخوة الكرام, إخوتي الأحباء في الله أهل السنة والجماعة, أحييكم بتحية الإسلام, تحية من عند الله مباركة طيبة, تحية أهل الجنة, ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzan Allah da iyalin manzan Allah da sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya ga Allah suka yi da'a, suka yi kyakkyawan biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka yi da'a, su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Allah roƙonka muke yi, kai ne Allah ka tabbatar da mu akan aqidatu ahli sunnati wal jama'a. Allah muna roƙonka in mutuwa ta kai Allah ka kashe mu ahli sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah roƙonka muke yi ka tada mu qiyama ahli sunnati wal jama'a. Bayan Allah ina sake jaddada godiya mai yawa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake kaddara saduwar mu a cikin wanga rana mai albarka, rana mai albarka cikin wata mai albarka, wata kenan na Sha'aban yana da kwana daidai 16. In na ce yana da kwana daidai 16, ina bayanin Ahlus sunnati wal jama'a Hilal Committee wanda ke chairman shugaban wannan kwamitin nan shine Sheikh Muhammad Kamil Muhammad. Shi sa muna bayanin Sha'aban na da kwana 16. Dalilin mu da muke ƙarfafa wanga bayanin shine in haka haka ne sauran kwana 14 kenan Ramadana, ko a'a sauran kwana 13 Ramadana. Ta haka wanga lamari bai kai ya zama muna rigima ba. Ranan neman watan ko ranan neman ganin wata, Ahlus sunna mu je yanda muka dace duka mu zo mu yi ma jama'an mu Ahlus sunna, wa'anda kuma su ma sun kakkafa nasu kwamitoci na batun ganin wata, yanda kuma kuka gane yanda kuka dace kuma ku zo ku yi ma mutanen ku bayani lamarin ganin wata. Mutanen Ghana wanda suka ce za su kama na Ahlus sunna su kama, wanda suke cin su kama kuma na su kamawa su kama, kowa ya kama nashi, Tijaniya su yi nasu, kowa ya yi nashi, ba fada ciki. Wanda yake Allah da kansa ya ce kul kullun ya'malu ala shakilati fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Yasa ina fata Allah ya sa shekaran ga kada gadaddami yayi yawa. Mu dai Ahlus sunna wal jama'a ba mu shiga cikin na kowa. In mun zo za mu yi bayani, za mu address Ahlus sunnati wal jama'a wanda yake su ne muke target da sauran waɗanda kuma suka yi interested cikin lamarin Ahlus sunnati wal jama'a. Allah ya sa mu gane. A bayan Allah, wanga shine Sha'ban yana da kwana daidai 16. Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da shekara 1441 years, imana 1441 tunda manzon Allah yayi hijira daga wato Makka kenan manzon Allah ya kawo Madina. Yanzu na muku bayanin ga 1441 years ago kenan. Wannan kuma yayi daidai da miladiya na Annabi Isa, shi ma waiwo yana da shekara 2020. Sa'annan muna cikin wata na March, March na da kwana, muna cikin wata na April, muna cikin wata na April, April na da kwana daidai 19 ko tara na muke saduwa da ku a cikin wanga lokaci mai albarka wanda yake wato al'adarmu ko a sunnanmu na karatuttuka ba mu saba fitowa irin wanga lokacin ba, sai dai in kaga za mu yi karatun rana to ranar Juma'a ne. To amma jarabta ya zo, jarabta na corona virus, jarabta ya sauko muna na corona virus wanda yake ya bari jama'a mu duka baki dai suna zaune gida. Dalilan zaman gidan kuma an yi nazari an gano, an yi nazari an gano zaman gidan nan da kuma wato jan jiki game da barin juna ya kawo muna sauƙi da izinin Allah, ya kawo muna sauƙi da izinin Allah. Kan haka ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ba mu zuciyan ɗaukan wanga jarabta.
Ubangiji Allah, alkhairin da ke cikin ga jarabta Allah ka ba mu, sharrin da ke ciki Allah muna roƙonka ka kange ka kare mu baki ɗaya. Inda muka yi ba daidai ba Allah ka yafe muna, inda muka yi daidai Allah ka saka muna cikin mizani. Bayan Allah, cikin wanga lokaci abin da zai bar abin ya kuranye shine tuba. In mun yi tuba tsantsa, kama anda Allah ke gaya muna, kamar yadda Allah ke gaya muna, tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ku yi tuba wanda yake tuba na gaskiya, tuba ba na mazuru ba. To wallahi in mun yi wannan tuban, babu shakka Ubangiji Allah subhanahu wataala shi ya kawo muna saukin wanga lamari da muke ciki. Kan haka Allah na tubu ilaik, Allah muna tuba zuwa gare ka. Ubangiji Allah ka muna gafara, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghaffar, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Anta amartana bi du'aik wa wa'adtana bil ijaba, qad da'awnaka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Hayyu ya Qayyum, برحمتك نستغيث فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Bayin Allah, jarabtan coronavirus ya zo sai kuma ya kawo muna waɗansu jarabtu. Babban jarabtan da yanzu yake gabanmu shine jarabtan jama'a na zaune gida. In na ce jama'a na zaune gida, da yanda maza ke iya fita suna kai kawo da waɗansu matan ma, a je a fita a yi kai kawo na yanda yake za yi fama a kawo abinci gida, ya zama abin da ya zama ba a fitan yanzu. Rashin fitan ya barin yunwa na addabanmu a cikin gidajenmu. Rashin fitan ya barin yunwa na addabanmu a cikin gidajenmu. Bayan Allah, tunda muka fara wanga program wanga na lamarin yunwa da ke addaban jama'a, muna iya gwargwado da taimakon Allah, bayan Allah, bayan taimakon Allah da wanda kuke kawowa, muna tattarawa, muna zuwa unguwa unguwa, muna zuwa gida gida, yanda yake za mu yi fama mu samu abin da za a taimaka ma jama'a a rufe kai. Bayan Allah, wanga taimakon ana kiransa rufa asiri. An shiga cikin hali na kakanikayi, wallahi ana cikin mugun jarabta. Shi sa bayan Allah, wanga lokacin bayan Allah wanda ake nema sosai shine wanda Ubangiji Allah ya hore musu wani abu a cikin hannayensu. Halin da muke cikin ga ya bar na tuna da wani lamari da ya faru zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake zan yi sharing da ku a cikin wanga lokaci, ni da ku za mu tattauna a kansa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga cikin al'adan manzon Allah, manzon Allah bai tonan fada. Yana da wuya ka ji wayoyin suna zaman zaman su, manzon Allah zai kai musu fada, zai kai musu hari. Manzon Allah ba shi ya kai hari ba, yaƙin Badar an kawo masa hari ne. Haka ma yaƙin Uhud an kawo manzon Allah hari ne. Sa'annan kuma manzon Allah na zaman zaman sa, yaƙin Ahzab shi ma aka yi gangami aka kawo ma manzon Allah hari. To Annabi Muhammad yaƙin Badar ya ci nasara. Uhud ma an fara da nasara. Wurin saba da manzon Allah, saba da umarnin manzon Allah, shi aka dan samu masala. Masalan da aka samu ban cewa ƙaramin masala, don babban masala ne. Wayan suna ganin Uhud ma an ci nasara, tama wayin Allah wallahi Uhud to an ci nasara hankuri, amma in dai physically ne, wallahi musulunci ya sha kashi sosai wannan rana. Domin sabon manzo Allah daidai 70 suka faɗi. Daga cikin sabon manzo Allah da suka faɗi, Hamza ibn Abdul Muttalib, Mus'ab ibn Umair, Anas ibn Nadr, duba an mutu sosai. Shi yasa wannan ranan nan ya zama lesson ƙwarai, ya zama karatu, har Ubangiji Allah ya sauko da ayoyi masu yawa. Sa'an nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koma gida, kuma manzo Allah na zaune. Kafirai da suka koma, she suka ga cewa kaman ba su ci nasara ba, yaƙin Uhud ma ba su kama kowa ba, ba su iya sun kamo wato sabon manzo Allah sun mai da su bayi ba. She sa a komo, da su komo bayin Allah sun yi gangami ne sosai. Ina jin sun kai mutane daidai 10,000. Suka zo suka kewaye Madina. Ubangiji Allah da taimakon Allah subhanahu wataala, manzon Allah yayi nasaran kora su baki ɗaya. Annabi Muhammad bayan gama yaƙin Ahzab sai ya tara sahabbai, manzon Allah na kallon su suna kallon shi, ya ce lan nagzu ba'da al-yawmi abada. Yace daga yau ga ba wanda zai kawo min hari, ya kare. Badar an kawo min hari ne, Uhud an kawo min hari ne, sa'an nan kuma wato Khandaq, Ahzab an kawo min hari ne. Sai sa yau ga ni ban jira kawo min hari, ni zan kai hari. Lalle turawa sun yi gaskiya, Wai if you want peace, prepare for war. If you want peace, prepare for war. Ko ba ka wasan? In dai kana neman zaman lafiya, to yi shirin yaki. Domin duk garin da kaga sun zauna lafiya, wallahi shan da aka zidda jini. Kaga America ga an zidda jini, England an zidda jini, kai Ghana ma yanzu da muke zaune nan ba zidda jini ba, an zidda jini, kakanninmu sun mutu sannan Ghana ta zauna ta samu zaman lafiya. Annabi Muhammad ya ce to ni ma daga yau in dai ni ma musulunci muna son zaman lafiya, ya kamata mu zauna muna cikin taitayinmu. Khudhu hidrakum fanfiru thubatin aw infiru jami'a. Kan haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun daga bayan yaƙin Ahzab, duba ko firan wasa ko maganan wasa, manzo Allah ya samu labari kuna zuwa, she ce a gaya muku ba she kun wahala kuna zuwa ba, shi gashi zuwa. She san Khaibar da manzo Allah ya samu labarin suna zuwa, she ce ai ka ku samu problem, ni da kaina ina zuwa. Tun daga haka nan duk wanda manzo Allah ya samu labarin za su kawo mai hari, manzo Allah bai jira su zo, suna ya kangarewa ya manzo Allah na bariya. She sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kai sai rana ɗaya she labari ya zo gare shi. Wani labari ne aka ce da manzon Allah, yaƙin da ka tura su Ja'far da Zaid da suka je daga Mu'ta suka je suka yi yaƙin Rumawa, to mun samu labari Rumawa na shawara har sun tara sojoji jaishun aramram. In ka ga Balarabe ya ce maka jaishun aramram, wato sojojin da kamar da Annabi Suleiman ya ce falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha, da mu zo muku da rundunoni ne wanda yake ganin su kurun shekurudu. Rumawa, in nace Rumawa da Romans suka tara mutane daidai 40,000 lafiya, suka ce za mu je Madina mu lulluɓe Madina mu rufe Madina a kashe manzo Allah, magana ta kare. Manzo Allah ya ce a'a, yanzu Rumawa ni za ku kama hari. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi gangami lokacin Makka na hannun manzo Allah, Taif na hannun kai, Jaziratul Arab 95% gaba ɗaya tana hannun manzo Allah. Manzo Allah ya ce ban jira Rumawa su kawo min hari, ni da kaina zan kai musu hari. Manzo Allah ya tara rundunoni, su sun tara 40,000, manzo Allah ya tara musu 30,000. Manzo Allah kuma da yayi gangami, saboda munafikai in za je yaki, manzo Allah bai faɗi inda za shi. Shi yasa in kana da wani alheri da za ka yi, in ka riga ka set targeting ka, bayan Allah ka ringa rufa ma kanka asiri, kana kama bakinka, kana hutta, domin wanda ke kusa da kai in kai wasa tun baka cimma nasara ba, tun baka yi ba, wallahi shi zai zudda kai. Annabi Muhammad in zai yaki bai faɗi inda za shi, she an yi tafiya, an yi tafiya, an yi tafiya. Musamman misali zan baku misali, in manzo Allah misali in zai kai ma mutanen Tamal hari, mun gane ko, bai faɗi kamar za shi Tamal, domin in ya ce za shi Tamal akwai wa'ansu ciki nan ga da za su tashi su je su gyara mutanen Tamal, yana zuwa wo, manzo Allah bai faɗi. She ya ce za mu Accra. Ka san Tamal da Accra kuma akwai bambanci. Da Allah duk wanda zaka Tamal aka ganka hanya Accra aka tambaye ka na zaka, kace zaka Tamal, she an maka dariya an wuce, ka bace hanya. Allah ina yi kaman tari dai zo mini, to ina kamawa don yanzu kai tari ina jin Facebook live ga an gudu. Kore an gudu. Ko atishawa, to kawo min ruwa yanzu aka ina yi atishawa na an gudu, kowa ya gudu. Ikon Allah, wala nabluwannakum bi shay'in. Wanga tsoro kenan, wal ju' wa naqsin min al amwal wal anfus wath thamarat wa bashshir as-sabirin. Allahu akbar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama in manzo Allah za shi Tamal ko kuma a'a inda za shi bai bayani. Kamar da nace kamar inda ka Tamal, misali na kawo, kamar da yanzu za je Tamal ne ba bayanin za je Tamal, sai a ce za je Accra saboda munafikai. To kaga she su ringa kiran yan Accra suna gya yan Accra ana zuwa wo, in labarin ya kai ya kare, kun gane ko, she in an kusa kai in an yi tafiya misali ban san hanyar Accra da za a iya sake hanya ba, to daga wurin nan she kaga an manzo Allah ya sake hanya. In ya sake hanya she ga sabai na tambaya manzo Allah ba nan za mu ba, ya muka ga kana sake hanya? Manzo Allah ya ce ba wurin za mu, ga inda za mu. To lokacin nan kan ka aika munafiki annamimi ya kai wurin, manzo Allah kuma ya kai wurin. Annabi Muhammad haka yake. Amma da za je Tabuk, manzon Allah bai ɓoye inda za tafi ba, domin Tabuk na da nisa. Kuma wannan lokacin nan, lokacin Tabuk nan ana zafi, Bayan zafin kuma gona malam wanda suka yi noma yanzu za a girbe, ana jin yunwa, ana jiran a girbe a samu kuɗi. Manzon Allah ya yi kuwa ya ce za a je Tabuk. Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce masahabbai da su je Tabuk. Malam yaki kuma ina Tabuk. Tabuk mu da suwa Romans. Romans nan bayan Allah, they are the masters of the world then. Wannan lokacin nan they were the masters of the world. Duniya na hannunsu kamar yadda America yanzu duniya ke hannunta da ita da China da Russia. Kamar misali ne, misali zan muku. Kamar misali ne, kamar da manzo Allah ce zai kai ma Romawa harin nan. Kamar yanzu ne mutanen Ghana Akufo-Addo ya ce mu tashi za mu kai ma China hari. Ka san kan mu zo ma an tun gina ramun mu kan da za a bi samu kan mu kai wurin. Ta ma barin gaya muku. Kam min fi'atin qalila غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. ونور الله إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده. الله أكبر. To wayannan duk baki da bayan Allah, wannan lokacin nan ba batun adadi ba ne, ba batun shiri ba ne, batun imani ne. Manzo Allah kuma ya tara musu rundunoni daidai 30,000. To amma ga inda nake son yi karatu. 30,000 bayan Allah za je yaki, wallahi in ba da kuɗi ba bai yi. Ba duba hatta an taru ga yunwan gida, dama ko da ba tafiyan akwai yunwa. Za yi tafiyan kuma matsala ne. Yanzu kai kana neman wanda za tafi zaka ci, wanda kuma in zaka tafi zaka bar mai iyali, ya zaka yi? She wannan yaƙin nan she ya zama kamar wani babban jarabta cikin Madina. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam labari na zuwa gare shi, sabai na zuwa suna ce da manzon Allah ana cikin kunci fa, abin da za tafi ma ba a samu, ya za a yi? Manzon Allah ya zo hamin bari. Don ba a san yadda za a yi ba, musu ba wani abin da ke nan, ba wani kuɗin da aka ajiye, ba wani banki da za a je a debo kuɗi a kawo a taimaka da mutane. To wurin da manzo Allah ke sayuwa buƙata na biya shine kan mimbarinsa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tashi kan mimbari ya siya, manzo Allah ya khutuba, manzo Allah ya khutuba, ya khutuba, ya khutuba, ya khutuba malam. Manzo Allah na khutuba yana cewa man yujahizu jaysh al-usra falahu al-janna. Maluma suka ce khataba khutubatan baligatan, yayi khutuba ya shiga cikin zukata, sabai na zaune suna kuka, kowa na kuka cikin masallacin nan. Nan ma muna iya mu yi magana malam, zuciyar mutum muna iya tsakanin mu muna magana zuciyar mutum ya karye, ko dan wanka ya gaya maka magana zuciya ya karye, balle na wasu manzo Allah. Manzo Allah na yi yana jan ayoyi, manzo Allah na ji yana yi yana jan ayoyi. Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasana, man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbid wa yabsut wa ilayhi turja'un. Ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. Manzala na jan ayoyi, sabai na kuka, duba manzala na bayani, duba in manzala na magana sabai suna jin kaman yanzu yanzu sun shirya su mutu su je lahira. Manzala yayi khutuba, Ya kare, manzo Allah na cewa man yujahizu jayshal usra falahu aljanna. Gashi nan an shiga cikin kunci, za yi tafiya, abin da za a ci bashi, abin da za a bar ma iyali bashi, abin da za a hada da dabbobi, da wanda za a hau, da wanda za a ci, da wanda za a kai kawo, a je a yi ma Allah aiki, a je a yi jihadi, babu. Manzo Allah na hutuba, masu kuka na kuka, ga sabai an cika cikin masallaci, mutane sama da 50,000 suna wurin nan, amma bayan Allah kuɗin babu shi, she kuka. Malam, manzo Allah na cikin wanga magana, sha Usman ya zabura. Yace ya Rasulullah, alayya 300 ba'irin bi ahlasiha wa aktabiha fi sabilillah. Manzo Allah, na baka rakumma, na baka rakumma. In an ce rakumma cikin turanci camel kenan, ko baka ba? In an ce rakumma cikin turanci camel kenan. Na ga wa'ansu da yawa muna karatu akwai kalmomin nan ba su ganewa. Yanzu aka rakumi ga wani bai sani ba. Rakumi camel kenan. Usman Ibn Affan ya ce manzo Allah, na baka rakumma daidai 300. 300. Manzo haka ya daga hannu. Manzo Allah, na baka rakumma daidai 300. Manzo Allah ya ce Usman ka ya ce manzo Allah, na ba da 300. 300 ɗin nan a rakumi ba zallan rakumin ba, akwai wani kaya da ake sa mai su tsiddi. Sannan rakumin nan zai tafi na akwai abin da zai ci. Mun gane ko? Sannan wanda za su hau kuma akwai abin da za su ci. Usman ya ce duma da abin da za a dora da sojojin da za su hau na doki na 300. Manzo Allah ya duba Uthman ibn Affan ya ce kai Uthman, lalle kai ƙoƙari. Sannan manzo Allah kuma ya ce man yujahizu jaysh al-usra, domin bayan Allah, can you imagine mutane 30,000, out of 30,000 na an doki nauyin 300. Kaga wanda ya taimaka da 300 na ai ƙoƙari, amma sauran 30 nawa kenan? Sauran 29,000. Kamar yanzu haka muna muku bayanin ga mutane sama da wurin 10,000 suna jin yunwa. She muka zo yanzu mun ba mutane wurin over 1,000. Don Allah sauran nan ya zai da su? An ce tun da an taimaka ma 1,000 a saya. A'a, bai yiwa haka nan. She manzo Allah ya ce Usman kai ƙoƙari, amma har ila yau man yujahizu jaishal usra falahu aljanna. Wa zai taimaka ma sojoji? Kaga in an ce jaishal usra, jaish ne, rundunoni ne, sojoji ne, amma al'usra wanda sun shiga cikin hali na kakanikayi, ga yunwan gida, ga yunwan tafiya, kai bai Allah komi bala'i ne kurum. In ba tafi ba kuma har Roman suka kawo Madina ya kare. Usman bin Affan, manzo Allah na cewa man yujahizu jaishal usra, wuri yayi shirun. Usman ya ba da 300, wallahi da ko guda ya bayar ya kai ya kawo, amma ya bayar daidai 300 bayan Allah. Usman Ibn Affan wanda yau ina muku bayanin ga yan Shi'a ba su da maki kaman shi. Alhalin ran da manzo Allah ko ke neman kuɗin nan ba ubannin su wurin nan, Usman bin Affan ya ba da kuɗin. Yace ya Rasulullah, ya kai manzo Allah, na ba da 300. Manzo Allah na kallo 300 ya yawa, yayi kyau, amma waɗanda suke bayan sun fi ƙarfi. Manzo Allah ya kuma ce man yujahizu jayshal usra, amma ga sakayya falahu aljanna, Allah ya sashi aljanna. Usman yayi haka, yayi haka, yaga an shirun, ya daga hannu cikin wata ruwaya ya ce manzo Allah na kara 300 kuma. Annabi Muhammad ya ce man yujahizu jayshal usra falahu aljanna, wa zai bayar Allah ya bashi aljanna. Duma in manzo Allah ya ce aljanna, aljanna ne. In manzo Allah ya ce wuta, wuta. In ya ce kafiri, kafiri, munafiki, munafiki, dambi, duma ko mushriki, mushriki, duk abin da manzo Allah ya fari bai tashi, bai tashi. Manzo Allah ya ce man yujahizu jayshal usra falahu aljanna, wa zai bayar Allah ya bashi gidan aljanna. Usman ya ce manzo Allah na kara maka 300 kuma. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na kallon Uthman sai ya tashi ya shiga gida. Nan ma ina sai nasiha kaɗan, akwai wanda suke alkawari amma baka jin su kuma. Na ba da kaza baka ji, ka zo kana bin shi kaman kana bara. To in kai alkawari baka cika ba, mu ba mu saura muna bin ka muna bara. Mun gane ko? In ka kawo alhamdulillah, baka kawo ba to dama optional ne. Usman ya tashi ya shiga gida. Da ya tashi ya shiga gida, ka san ba rakuma za kawo, domin rakuma suna da inda suke. Shigan shi gidan nan ai ba rakumi ba ne. Ya je kawo ni dinari daidai 1000, ya zo zuwa gaban manzo Allah. Dinari 1000, 1000 dinar. Ku duba, do the math, do the calculation. Da ya kawo, bayan ya ba da rakuma daidai 300 ɗin nan, ya kawo kuma wannan dinarin nan, da ya buɗe, da manzo Allah ya buɗe burgamin dinarin, ya ga ga kuɗi, manzo Allah, la ilaha illallah. Akwai sahabi manzo Allah ya ce ni ke ƙarƙashin minbari ina kallo lokacin da aka kawo kuɗin. Da manzo Allah ya buɗe, ya buɗe, ya ga gold ne, gold.
Irin coin gold nan, gold sosai, coin gold nan, coins gold nan daidai 1000. Ya zuba gaban Annabi Muhammad. Da manzo Allah ya sa hannu yayi haka, ya ce Uthman wanga fa, ya ce duka na bayar fi sabilillah. Wanga duka, ya ce ma darra Uthman ma amila ba'da al-yau. Uthman kaga wanga ya kare, ba abin da zai cutar da kai har ai batun wuta, kai dan aljanna ne. Amman huwa qanitun ana al-layl sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Maluma suka ce Uthman bin Affan Dhunnurain, sahabbai da sifata shi ko salaf da sifata Uthman shi, in an ce Uthman ibn Affan Dhunnurain sihru rasulillah alladhi ishtara aljannata bimalihi, da kuɗi ya bayar, Allah ya ce an baka gidan aljanna. Yasa ranar da manzo Allah ke raba aljanna, ranar da manzo Allah ke bayanin Allah ya ce waɗansu mutane 10 ƴan gidan aljanna ne bayan Allah, da manzo Allah ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, na uku ya ce Uthman fil janna. Uthman ibn Affan wannan rana abin da yake nan bayan Allah, manzo Allah na zaune yana tunani yanzu ya za yi, ya za yi malam. Shikenan da manzo Allah ya ce a taimaka, zan tura rundunoni ne za je Tabuk, in ba mu yi hankali ba Rumawa sun rufe mu, musulunci ga wahalan da muka yi na tsawon 20 years nan gaba ɗaya ya kare kenan. Sai Abdurrahman bin Auf ya mike ya ce manzo Allah ina da 4000 dinar. 4000 dinar. Sai ya ce eh ina da 4000 dinar. Ai na ce muku Usman ya kawo 1000. Abdurrahman bin Auf ya ce yana da 4000. Manzo Allah ya ce ya zai, ya ce na raba biyu, na baka 2000, 2000 kuma na aje ma iyali na. Ya ce ba gaba da baya na duka nawa? 4000 dinar. Amma na raba shi biyu. Da Allah Sa'ad, kumin calculation dinar nan, domin ku doki Kuwaiti dinar ku yi wannan calculation nawa kenan? 4000 dinar nan bayan Allah. 4000 dinar ya ce na raba biyu, na baka 2000, zan ajiye ma iyali na 2000. Kai manzo Allah ya duba shi ya ce kai Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf. Manzo Allah na fama ya ce aje a ajiye min wannan kuma. Malam Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na zaune yana manzo Allah na karatu, manzo Allah na khutuba, manzo Allah na bayani, sai ga kuma Umar bin Khattab shi ma ya shigo. Umar bin Khattab ya shigo. Manzo Allah ya ce Umar me ya kawo ka? Ya ce ya Rasulullah ataituka bi nisfi mali, na zo maka da rabin kuɗi na gaba ɗaya. Kudi na ina da kuɗi da ya ce fa wafaqa dhalika malan indi. Ranan da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mu ba da wannan sadakan nan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce man yujahizu, wa zai bayar? Daga nan Umar ya ce ina da kuɗi dewa. Calculation kenan. Yeah, very important. Ku zo mini shi nawa kenan? Wanga wato wanga 18,000 Ghana cedis kenan. Wow, duka guda ne yayi. Wa 37,000. Shi yasa wannan 350 million kenan ko? Wanga kuma ya ba da 185 million kenan. Na'am, wanda Usman ya bayar na 185 million shi kade. Abdurrahman bin Auf kuma ya ba da 30 370 million. 370 million ya bayar. Umar kuma ya raba kuɗin shi biyu ya kawo rabi. Da manzo Allah ya ga kuɗin Umar, ya ce Umar, ma abkaita li ahlik, kuɗin yayi yawa, me kabar ma iyali gida? Yace ya Rasulullah abqaitu lahum nisfahu. Manzo Allah kaga abin da na kawo maka kaga yayi yawan ga na bar iri shi gida. Haka ake ta kawowa. Wani malam da zai zo an cika dabino sa'i sa'i daidai dari ya cika rakunma, haka aka kawo dabino sun cika daga nan zuwa nan, ya cika ko ina dabino. Kamar da yanzu a ce wani ya zo ya faka a tukuletan shinkafa, ya ce to malam kuna wazin gani na kawo tukuletan shinkafa, she kawo dabino. Manzo Allah ya ce wanga fa, ya ce abin da na nome kenan manzo Allah na kawo maka. To yanzu kowa ya bayar ko ana jiran ogoro. Abubakar ne Siddiq. Malam manzo Allah na zani shega Abubakar zuwa, abin da Allah ya bashi kwai da kwarkwatansa duka ya tara ya zo da shi. Manzo Allah ya ce malun kathir, Abubakar kuɗin yayi yawa, me kabari gida ba ɗaukan sabila duka kawo. Kaga shugaba ko Kaga mu nan an kawo muna cewa ya yawa, karɓa ke yi. Wani ma shi ce wai kai dai ka kabe jikinka ka kawo, kaka yadda raba biyu. Malun kathir, Abubakar yayi yawa, yayi yawa Abubakar, kuɗin da ka kawo min ga yayi yawa. Me ka bar ma iyalinka, me da su ci? Ku ji abin da Abubakar ya ce ma Annabi Muhammad. Ya ce da manzon Allah, abqaitu lahum Allah wa rasula. Ni na doki na ba a saka wanga cikin hanyar Allah, iyalina suna hannun Allah da kai Annabi Muhammad.
Allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin 'inda tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda.
Allahu akbar. Bai Allah, muna roƙon Allah, Allah ya samu cikin wanga mutane. Da Abu Abdurrahman ibn Auf ya kawo, Uthman ibn Affan ya kawo, Umar ibn Khattab ya kawo, Su'al ibn Abi Talib suka kawo nasu, sa'annan kuma Abubakar Siddiq ya kawo. Munafikai wanda basu bayar ba. Kaga muna neman taimakon ga akwai wanda yanzu aka ya concentrate yana Allah Allah ya duba yawo zai bayar. Wani shi yanzu sabilan da ake bayarwa yana zo ya dame shi. To zamanin manzo Allah suna nan. Da Abdurrahman ya kawo kuɗi ya bayar, Uthman ya bayar, wannan ya bayar, sai suka ce kai, mu dai wanga aikin ga mun gano ba komi ba ne, riya ne. Ce ana wani neman sabila, wani kaka wani 1000 dinar, 1000 dinar, ya za ba da sabilan 1000 dinar, wanga riya ne. Abdurrahman ya kawo suka ce riya ne, Abubakar ya kawo suka ce riya ne, riya riya riya. To shikenan malam, ana nan shega wani da manzon Allah ya ce duba ko ya za kai kai dai taimaka. Wani bai da kokobo, ku ji sabon manzon Allah, wallahi ba irin sabon manzon Allah har ayi tashin kiyama, bai da kokobo. Yace ni yanda zan yi in taimaka ma wanga rundunonin ga in samu ni ma lada na she na yi. She tashi ya shiga kasuwa, ya je yayi dako, ya aza kaya. Da ya aza kaya ya samu kuɗin da bai taka kara ya karya, mu aza kaman 20 CD, kun gane ko, wani dinari ne kaɗan sai ya kawo, ko dirhami ne, dirham ya kawo. Da ya zai kawo manzo Allah wanga dirhamin, she ga din in zai kawo dirhamin ga ma bai yi, she je sai dabino, dabino nan misali kaman kofi guda, kofi, she ya kawo, ya kwankwasa, ya Rasulullah lafiya. She ya ce da manzo Allah, taimakon da kake yi aka kakkawo manya-manyan kuɗin nan, ni ma ina son gani ma na yi wani abu, shi yasa ni ma na kawo dabino kofi guda a taimaka. She munafikan na gefe suka yi dariya, suka ce don Allah in ba reni ba, me Allah zai da dinari, me Allah zai da dabino cikin kofi guda? Sai Allah ya ce da Jibril, wanga munafukan ga an bayar da yawa su yi magana, an bayar kadan su yi magana, to ni Allah zan tona asiri sun gaya da manzo Allah.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
التي الذين يلمزون المتطوعين في الصدقات, وين سكي aibata masu taimako cikin lamarin sadaqat, sadakoki da ake kawowa, masu aibatawa, shi bai bayarwa, shi dai maganganun baki. In ka bayar da yawa yana da magana, in ka bayar ka yana da magana. Shi yasa munafiki, there is no way you can ever impress him. Mun gane ko? Whatever you do, he has something to say. Mun gane? Shi yasa mu ahli sunna wal jamaa, in muna wanga fannin ga muka zo muka zaya ga, ba batun impressing ka ake yi bo. In ka zo ne don impressing ka, malam, get the hell out of here. Ba da kai nike ba. Mun zo ne kurun da ni da kai duk baki da mu impress Allah. Sai sa wani ya zo ya zana, wallahi ni ban gane ba, kaiwa.
Ba mu san ma kana nan ba har ba mu har mu gane wanka. Mu zaman mun ga duk baki ɗaya abin da ke shiga jikin mu ne, abin da ke iya mu ne lamarin Allah da manzon Allah. Sai yasa shekaran jiya nake ce ma wani karo ne try yana so ya influence wazin da zan yi. Saboda ba zan yi ba ne don burge wayansu mutane. Ya maka bai maka ba, yaddan Allah nake nema. Ya maka bai maka ba, ka ji daɗi baka ji daɗi ba, ko oho, zan je ne in samu ruwa in sha, na samu ruwa in sha, in akwai wurin kwana kuma in yi kwana. Kuma aukan da zaka yi da kuwan da zaka yi ni ban ji, kuma ni wanda suke kusa da ni sun san ni ba gaya mini. Shi yasa ka ta kuwa yana maka kai ina ji ni ban ji. Kyaliya ya fi komi ciwo. Shi yasa na ƙyale ka na mai da ka backing dog. Kuwa kare na kuwa, amma she a rasa wa yake kuwa da shi. Ko wanda ya gani yana kuwa na wanda ya shiga ya je ya yi kwana, mama karen na yana kuwa. You are a dog man. Kai kare ne. Sai sabai Allah wayannan munafikai kenan.
Allazina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqat,
wanda suka bayar da yawa su aibata su.
Wallazina la yajiduna illa juhdahum,
wanda kuma suka kawo kaɗan, kaga sahabi manzo Allah ya kawo dabino cikin kofi, Allah ya bar aya ya sauko daga sama na bakwai yana bayanin sadakan da ya cikin kofi. Sai Allah ce
fayaskharuna minhum fayaskharuna minhum fayaskharuna minhum,
suna musu izgili, suna musu ba'a. Shi ya iya magana, ko ya aka ya samu magana yayi. Shi Allah ce sakhirallahu minhum, ku ƙyale su, ni na musu sakayyan wannan ba'an nan.
Walahum azabun
alim, qiyama na musu azaba mai zafi mai radadi. Wannan sabon Annabi Muhammad kenan. Bayan Allah zai ba ku mamaki, manzo Allah na zaune ga wani abin da ke da ban mamaki. Shi manzo Allah ya ji ana kwankwasa masa masallaci. Manzo Allah ce lafiya, sai aka ce manzo Allah mata ke so su zo wurinka. Mata me suka zo yi? A ba su hanya su yi layi, suka yi layi. Manzo Allah na zaune, sai ga mace ta zo ta yi salamu alaikum, manzo Allah ya ansa sallama. Sai ta ce manzo Allah ni ban da arziki ban da komi, zinariya ne da mijina ya sai mini ko babanni na suka sai mini, na ji za ta fi yaƙin Tabuk, shi yasa na kawo abin wuyana. Wata ta ce na kawo abin kunni, wata ta ce na kawo ankaba, wata ta ce na kawo barankaci. Kun san barankaci? Shi wanda ake sa makafan nan kenan. Haka kan duba manzo Allah kan yayi haka yayi haka, zinariya ya cika gabansa. Shi yasa Allah ya ce
radiyallahu anhum wa radu an,
Allah ya yarda da su sun yarda da shi.
Zalika liman khashiya rabba.
Wani wurin Allah subhanahu wataala ya ce laqad taba Allahu 'ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar. Wani wurin ko Ubangiji Allah subhanahu wataala na bayanin su ya ce wa'annan kuma da yake wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar
walladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada dhalika al-fawz al-azim.
Allah ce wa'annan wallahi na yadda da su, sun yadda da ni, na musu tanadin gonaki, gidaje na aljanna. Kowane gida akwai koramu da kogi da ke gudana, kuma za su shiga su dawwama, ba rabo mai girma da ya kai wannan. Sabon manzo Allah aikin da suka yi kenan, suka samu gidan aljanna. Yau gani nan na zanna kiran ku cikin wanga lokaci don ba zan so in sawaita ƙwarai ba. Ba wani ba ke nema wurin mu ba, buhun shinkafa. Kuma wallahi ni da wa'ansu ma mun shawara, buhun shinkafan nan ba shai ma ka ba mu kuɗi ba, ka iya yanzu aka muna magana gan kana da iko kurum ka shiga kasuwa ka sai ka zo ka aje muna. Domin yanzu na bayanin ga wata ta sai biyar yana hanya zuwa. Muna cikin mota ni da doctor muna magana, mace ta kira ni daga Kuwait, ta ce malam muna Kuwait an tsare ma manna da kuɗi nan, zan turo buhu daidai, zan turo buhu daidai 20, amma ka ce a taimaka da mutanen gida, shi yasa zan ɗauki 15 in ciyar da mutanen gida, in ba ku biyar kuma ku taimaka da mutane. Yas'alunaka madha yunfiqun, sai Allah ce kul ma anfaqtum min khairin
falil walidaini wal aqrabin.
In ka ba ummanka da babanka ka kare, sai ka duba danginka, in ka gama da su sannan wal masakin wal fuqara wal yatama, haka sai ta tafiya. Sai sa Allah ya saka mata da alkhairi, ta gane karatun.
Yasa na gama ku da Allah, wanda kuke da iko, wanda kuke da iko, saboda Allah, na gama ku da Allah da ke sama da bakwai ga. In dai kuɗi na jikinka, to wanga lokaci muna nema. Yanzu aka muna wanga karatun ga, muna jiran da mun kare no, we are going to hit the road running. We are going to hit the ground running. Muna gamawa duk abin da ko da buhun shinkafa guda ne, mun kewaya wanda ya kamata a ba a ba. Wallahi wanda ya kamata a ba a ba, mun riga mun ba da nambobi ne. Ta amma cikin taimakon nan, wurin ba da taimakon mun lura da wani abu guda. Wallahi muna iya muna tafiya, ka bullo wani unguwa, ka ga wa'ansu suna zaune, ko ka ga wata tsohuwa, ko ka ga wani dattijo, ko ka ga wa'ansu, kai da kanka ya kamata ka saya ka shiga ka aje musu abinci ka wuce. Wanda muke muku bayanin ga, asan Allah saka maka da alkhairi, ba su da phone balle su call mu ma. Phone, in ya samu phone nan an sayar yau a so abinci. Kai har ka samu phone kana call. Iya da phone. Shi ko bayiran nan ya mun nan ya sayar ya ci abinci da shi. Kuma wallahi abin da ya bar muke jin daɗin lamarin sosai, irin bayar wanda za a bayar kowa bai gani ba duniya. Yin akwai ba, wallahi in kai wannan bayarwa kai da kanka kana jin daɗi. Ka bayar kowa bai ganka ba. Hagu bai ga abin da dama ya bayar ba. Manzo Allah ce sab'atun yuzilluhum Allahu yawma la dhilla illa dhill. Sai sa na gama ku da Allah. Mobile money mun nan shine 0244792769, 0244792769 ko 0244722652, 0244722652. Biyun ga duka don Allah na gama ku da Allah, masu karɓan abincin nan ku bar call. Abin da za ku yi ne text message sunanka da unguwan da kake. Amma kuna callun nan, callin yayyawa ba iya a ɗauki na ku duka gaba ɗaya. Shi yasa mun gaya muku callin nan kaga kwanan gaba ɗauka, in mun ɗauki bai yi, in mun ɗauki bai me bai yi. Amma ku lura muna ba mutane abinci wanda ya text message, sawa'un ta ɓangaren WhatsApp ne ko ta ɓangaren ordinary text message ne, kaga yana nan shaka ga an kawo abincin. Har yanzu ina muku bayanin ga wani kwana uku ma bai samu ba. Eh, lafiya. Saboda ba an fita kan akai kan shi abincin ya kare. Ba mu da kokwayen shinkafa guda. Wanda nace ana kawowa, ana kawowa ne bai kai ba tukunnan. Ba mu da kokwayen shinkafa guda. Shi sa na gama ku da Allah, in baka iya ka ba da 1.5 million, 150 Ghana cedis, don Allah ba da na mutum guda 50 Ghana cedis. 50 Ghana cedis nan mun sai shinkafa shi bagin nan 5 kilo nan guda, mu sai mai 10 cedi ko 15 cedi, mu gama cikin leda a ji a bayar. Saboda Allah ku taimaka ya ku bayan Allah. Abin da ya kawo ne da rana kenan. Ni in dai ba yi wanga ni ban da wani magana. Ni ban da zuwa wani wai dan zo in yi wani sai gumi kan fi, ni ban da wannan lokacin. Mun gane karatu, ni ban da wannan lokacin nan domin akwai wahala ƙwarai cikin rayuwa. Yasa ba mu da lokacin bata, ba mu da lokacin sai gumi kan Facebook. Ba mu da wannan lokacin nan sam. In dai mun zo mun zauna nan, to yana da alaka da me? Da ayoyin Alkur'ani. Akwai wani bawan Allah ana kiran shi Kennedy Agyapong. Duba, duk danganan ka tambaye shi an ce maka mahaukaci ne. To amma ni ba wanda ke burge ni kamar shi. Kaga ba wai if you want peace, prepare for war. Ba gaba yana zaman lafiyar shi. Don da ka kira sunan shi sha ce kaka tanka shi bai jin magana, kaga yanzu yana zaman lafiya. If you want peace, prepare for war. Amma wanda ke ganin bari in ni ban shiga harkan kowa, shi ake renawa abi. Kaga abin da sa nake lamarin shi ke burge ni sosai sosai. Duk da kuwa kuwan shi nan Mr. No Nonsense ne. Wallahi in kaga taimakon da wannan bawan Allah nan duk da ba musulmi ba ne yake yi, ranan da yayi wani fada, yana gama fadan, na duba fadan full, ya ci uban wani dan iska sosai, ya mai raga-raga, ya kare. Sai kuma na ga ana gwada bidiyon shi lafiya, wai ya kawo abinci ya taimaka fi sabilillah. Kudin aljihunsa. Yanzu na jin Ghana gaba ɗaya ba wanda ya taimako cikin 'yan siyasa da ya kai nashi. Kuma siya taimakon shi nan, in kana lura da taimakon shi na fa, ranan na taba jin da kunni na mutanen da yake duban su, yaran suku da yake duban su suku kurun sun kai wurin 120. Yaran da yake biya musu school fees 120, arne fa, arne ba musulmi ba ne. Yanzu haka ina da ya taimaka old Ghana cedis nan 6.3 billion Ghana, 6.3 billion cedis na old Ghana cedis, bi ma'ana 630,000 Ghana cedis. Ban sani ko na yi kuskure, kai zo kuma ya ce ban kira abin da ke ba, ni ma ya hauni kada ke ni ma irin shi ne. Wallahi lamarin shi na da ban mamaki. Yazo ya siya ya bayar.
Cikin kwanciyar hankali ya juya tafiyan shi. Mutanen da kake ji ana ba arne fa, arne ba musulmi ba ne. Amma Allah ya bashi zuciyan tausayi. Shi yasa Christians nan Ubangiji Allah ya yi bayanin su.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى.
Su kenan. Inna nasara, mu nasara ne, amma akwai tausayi cikin zukatansu. Kamar Najashi ba musulmi ba ne, amma manzo Allah ya ce wallahi ku tafi wurin sa. Sarki ne, arne ne, amma ba isa a zalunci wani hannunsa ba. Yasa ran da muke bayani nan muka zo muna ta godiya kan abin da shugaba yayi, muka ce yana da kamannin Najashi. Wai me yasa muka kwatanta shi Najashi? Wani shi dan segumi ne kawai. Ba wani taimakon da yake yi. Najashi lokacin da manzo Allah ya bi Najashi nan babban arne ne. Da labaran manzo Allah ya kai ma Najashi da irin maganganun da manzo Allah ya yi na kirki game da Najashi, shi ya tausaya ma zuciya, ya shiga cikin zuciyar Najashi, ya yi tasiri cikin zuciyar Najashi, ya yi kalmar shahada. Eh, yasa wannan shugaban ƙasar mu nan ba mamaki. Kai kana jin Akufo-Addo ya musulunta lafiya ne? Wani bi kai musuluncinka sai gumi zalla kake da shi. Shin ya musulunta zai zo da mutane fiye ga 10,000 ne. Yau in Akufo-Addo ya declare kalmar shahada, kai mamakin musuluncin Ghana. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai wata ranar da ya ce Allah ina roƙonka a izzal islam bi Umar Ibn al-Khattab. Umar in ya musulunta ya zo da jama'a, musulunci ya ɗaukaka, ka ɗaukaka mu da Umar. Sai ga shari'a ta sauko fa, yana shiga mu Umar ya zo, manzo Allah ce lafiya, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ranan nan Abdullah ibn Mas'ud ya ce in she ka ga mu cikin Makka, Umar na gaba muna baya. Umar ga shi yake zagi. Hankalin wasu kuma kwance. Kaga wani banza banza, wani yarere, wai yana son ya gwada muna ya wane ne Abubakar. Wani yarere, wani banza banzan banzan bazara. Inda akwai dama ma bakinka ya guntu ya kira suna Abubakar. Wanda aya ya sauko sama Allah na ba mu labari,
illa tansuruhu faqad nasarahu Allah.
In kuka ce ba ku taimaka mai, Allah ya taimaka mai.
Iz akhrajahu alladhina kafaru,
A yayin da kafirai suka fidda shi gidansa. Amma ba shi kadai ba ne, sai Allah ya ce me?
Thaniya ithnain.
Shi Annabi Muhammad da Abubakar, Allah ya kira sunansa cikin Alkur'ani. Allah ya ce
inna Allah ma'ana,
lalle Allah na tare da Abubakar da wato Annabi Muhammad. Kai wani ubanka Allah ya ce yana tare da shi? Wani ubanka aya ya zo Allah na tare da ubanka. Muna maka ne don kai hankali don in ka taba Abubakar, prepare for whatever comes to you. In dai ka ya ka taba Abubakar, ashe kai banzan banzan ga mun ya muta baka. Ko dai kariya nake? In dai ka ya ka taba manzo Allah, shi dai kai ka ce a danne ka da me ke ya sunan motan da ke danne hanyar nan. Duma in akwai wa'ansu in ka taba su ka kare naka. In dai kai duma kun ga zaman mun ga da mutuncin mun ga duka, wallahi bayan Allah manzo Allah ne. Duk zaman ga duba yanzu aka duk wanda suke sauraron ga alfarman su manzo Allah ne. Kana jin ba don zan zo zauna ne in yi batun Allah da manzo Allah ne, wani ya zo ya saurare ni. Da dan zo ce yau maudu'i na shine Sheikh Tawfik. Ana ce to wane ne kuma? Don wani bai san Sheikh Tawfik ba. Mun taba zuwa police station. Da muka je Alhaji Babata ya shige gida, an ce coronavirus na kashe manya, yanzu aka ya guje ni, za mu je wurin bakwai guda kenan. Ko assalamu alaikum ba mu yi. Don coronavirus ga ina jin ko atishawa kai cikin telephone, wani ya kashe telephone. Na ga wani Bahaushe ya kira yaron shi, yaron na zuwa gida, yaron ya ce ina zuwa gida, ya ce saura wurin. Lafiya wai corona nan kaka kawo shi gida. Shikenan shi yaron ya yi atisha, an shi ya kashe ya sa abin na cikin phone fa. Ina batun Alhaji Babata ne ko wani magana na da kuma. Mun je police station. Shikenan shi kuma wanda muka je mu gaishe shi irin ɗan takifin nan ne. Shi Babata na ce mai unim no wai ni papa na ya Sheikh Tofi, ya ce diba Alhaji jai Sheikh Tofi ka sai mimi ni muno. Ka diya di ba no ka.
Don Allah ya gaskiya ko bai gaskiya? Gaskiya. Yanzu shi ya mutu ko ba ka ba?
Ummatun qad khalat la ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun.
Umma ne su Sheikh Tawfik sun tafi, mun gane ko. Sai sa ba batun su ba ne yanzu muna magana ga batun Allah da manzon Allah ne kurum. Sai sa Allah mun zo abin da za mu yi kenan, ba mu da wani magana da za mu yi. Alfarman Allah da manzon Allah muke ci. Wallahi duk wani da kaga yana wani malami, wani Shehu, wani wane ne, da su manzon Allah ne. Sunan manzon Allah da shi ake barazana. Yanzu aka duk shayanan da suke ta yawo Afirka nan da sun kai ba da sunan manzon Allah suke zuwa ba. Sai dai suka ga sun samu kan mutane ne sha aje manzon Allah gefe. Wani ma ya ce kai Shehu saboda manzo Allah na san ka, amma tunda ana zagin ka saboda manzo Allah nake daraja ka, tunda yanzu kuma ana zagin ka saboda ana zagin manzo Allah saboda kai, she ya kawo penta. Dama ya bar an fenti Shehu babba gashi nan, ya ce wanga saboda manzo Allah nake, a goge mishi, a goge mishi. Na ga malam Bahaushe Allah ya sa albarka, aka goge shi, ya ce daga yau ya kare. Don ni kana cewa manzo Allah shi yasa ni nake daraja ka, shi yanzu saboda kai kuma ana ci mutuncin manzo Allah, a goge ka, shi aka goge shi kawai, a koma kanwa asali. Sai san kana son ka zama na lafiya duniya da lahira, kare Allah da manzon Allah, fidda batun su cikin bakinka. Da an ce Annabi Muhammad shi ka ce oh, he is a no go area. Oh. No, don't let us talk about it. Bai yiwa ma ana comparing wani da su Annabi Muhammad, sun fi ƙarfi. Ba comparing kowa da manzon Allah, ya fi ƙarfi, ya wuce wurin. Reni ma ne ba yin wannan, ya fi ƙarfi. Yasa Allah ya saka musu alkhairi. Sabai kuma irin aikin da wanga sabai suka yi. Sai sa na gama ku da Allah, mun zo mun zauna wanga bigirin, mun gaya muku mun ba, amma duk abin da yayi arne. Allahu akbar. To Allah nake roko, tunda yana wanga zuciya, yana da wanga zuciyan, Allah ka sa ya zama musulmi. Eh, Allah ka sa ya zama musulmi. Allah ka sa in bai yi kaka dame mu da shi yankuri. Allah ka sa ya zama musulmi. Ubangiji Allah ina roƙonka ka sa ya zama musulmi. Zukatan suna da kyau. To amma manufana da na kawo maganar shi nan shine, in dai shi abin da ya yin ga ba wai dai samu wani abu lahira ba ne, duk da yana zaton zai samu wani abu lahira ne, amma bai san bai da komi ba. To ina ga wanda akwai garantin samun lahira. Ashe mu ya kamata mu cire taimako mu taimaka fi sabilillah. Shi yasa na gama ku da Allah, yanzu 3 o'clock kenan ko 3:17 kenan, 3:17 za mu tashi nan zuwa 3:30 mu yi sallar la'asar. Duk abin da Ubangiji Allah ya sauke muku ku taimaka, mai buhu guda ya kawo, wanda kuma zai ba da 5 kilo nan ka kawo, mu tattara nan ga zuwa 1 hour mu doki mota mu shikenan mu fita, mu raba, mu raba, mu raba. Wato akwai wanda kuma nake son musu addu'a. Wallahi ni da na fara raba abincin ga na aza kamar mu kadai ne ya kare fa. Gaba dai na gagawa ne, wani na yi daga Accra, wani na yi ko ina. Yanzu ka kowa ya tashi, sarki ya bayar, wanga ya bayar, gashi na malam ko ina ana nan ana ta fama ana taimako. To Allah ya saka musu da alkhairi. Ubangiji Allah ya saka mu kowa cikin mizani. Ubangiji Allah ya biya kowa daidai misali, inda ma kuskure ya shiga ciki Ubangiji Allah ya gyara ya biya. Ga wannan abubuwan min waya. Na'am. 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 Iko Allah. Na gwani ya ce yo kamar New York kenan. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Allahu akbar, Allahu akbar. Kan wannan ba. Mu je a Babu Station, mu je mu karɓi shinkafa buhu daidai 10. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya saka miki. To na ji, na ji, nagode. Yanzu yanzu mu je. Allahu akbar. Nagode, Allah ya saka, Allah ya saka. Na mace kenan fa, na mace kenan. Tace malam yanzu yanzu kuna karatun nan, na ce a baku shinkafa buhu 10. Kaga ba she ka ba mu kuɗin bo. In ka sai muna shinkafan ma, duba nisa ya zo me kusa. Yanzu haka muna, yanzu ina zo nan ina da shinkafa buhu 10. Allahu akbar. To na san masu kuma rubutu suna rubutu, yanzu za zo, yanzu yanzu an zo mini. Na'am. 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 Wa alaikum salam, wa alaikum salam, na'am. Wa alaikum salam, na'am. To mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Allahu akbar, Allahu akbar. Kan aka bayi Allah, Ayoyin da muka riga muka gabatar da su lokacin da manzo Allah ke khutba, mun muku bayanin khutban da manzo Allah yayi. Maluma suka ce khataba khutbatan balighatan, khutban ya shiga ƙwarai, masu taimako suka taimaka. Ku ji fa wannan khutban kuma mutanen Tabuk Romans sun samu labari manzo Allah ya ingiza sahabbai, an tashi an taimaka ana zuwa, shi suka gudu. Suka gudu. Shi manzo Allah ya kai ba kowa. Manzo Allah ya ce duba, bar mu zauna, kar da mun juya su ce ai ba zo an iske su ba, kar mu zauna. Shi yasa manzo Allah ya jima yana zaune wurin. Aka tabbatar labari ya yadu duniya, manzo Allah ya zo sun gudu. Manzo Allah ya karɓi territory wannan duka, ya kara kuma kan territory sa. Daga wanda aka karɓi Gassan na ciki. Gassan, manzo Allah ya ƙwace Gassan, ya ƙwace, ya ƙwace Shasham, ya ƙwace inda zai ƙwace, ya kara. Sannan manzo Allah ya tako ya komo gida. Cikin wannan kuma wannan lokacin Allah ya tona asirin munafukai. Domin waɗansu 12 sun nemi su kashe Annabi Muhammad, Allah ya tona asirin su. Manzo Allah ya ga Huzaifa ka san su? Suka ci, manzo Allah ya ce ban san su, Huzaifa ya ce ban san su ba. Manzo Allah ya ce munafukai kenan har ranar tashi alkiyama, wa'anga su ne munafukai. Bi ma'ana wa'anga da kake ganin ga an yi jikokin su, an yi tattabakunnin su, har zamanin mun ga akwai munafukai. Sai san kana son ka gane siffar munafuki wanda bai da magana, she cikin lamarin addini batun kuɗi ya dame shi, yana suka batun kuɗi. To munafukan jiya ma haka suka yi. Wanda ma lokacin da aka tara arzikin manzo Allah ya zo yana rabawa, ya ba wannan kaza, ya ba wannan kaza, sai suka zauna gefe suka ce kai wallahi ba mu taba gani azzalimi kamar Muhammadu ba. Suka zagi manzo Allah, wai bai da adalci. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Yawa. Ai Allah, wanga duka koyan wanga distraction, wanga yana distracting na duka cause. Shi yasa bayan Allah da suka aibata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna aibatawa, sai Allah ya sauko da aya ya ce Annabi Muhammad kaka samu labari, kaka samu damuwa.
Alladhina yalmizuna almutawwi'ina fi sadaqat.
Ko? Akwai inda alladhina yalmizuna, la la la, wannan aya ya ikon Allah. Karshen ayan don ga ina da hafizi nan ga Sa'ad. Allah ya ce in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Wanda suke aibata suna aibata ka wurin sadakoki, in ka ba su su yaba, in baka ba su su yi hushi. Cikin Tauba. To wannan duka Ubangiji Allah ya tona asirin su, wannan ba bayanin su muke yi ba. Akwai ran da za mu zo kutuban Juma'a za mu yi bayani yanda Allah ya tona asirin munafukai a cikin suratu Tauba. Sai yasa suratu Tauba tana da suna guda, ana kiranta Al-Fadhiha, suran da ta tujara munafukai. Suna yi in the next minute shi aya ya sauko, da su yi magana in the next 5 minutes shi aya ya sauko. Allah ya kare mu da munafunci. Bayan Allah har ila yau ina kiran ku ku taimaka fi sabilillah. Ina kiran ku saboda Allah, wanda Allah ya sauwake masa one bag ya bayar, wanda Allah ya sauwake masa two bags ya bayar, wanda Allah ya sauwake masa three bags. In da ka taimaka da buhun shinkafa guda ne, ka taimaka muna 150 Ghana cedis. In za ka ba mu buhun shinkafa biyu ne, 300 Ghana cedis. Iya gwargwado, daidai misali, ku sa hannu ku taimaka fi sabilillah. Lokaci ya riga ya kai kenan, za mu tashi kenan. Inda muka yi daidai Allah saka cikin mizani, inda muka yi kuskure Ubangiji Allah kai ne Allah, Allah kai ne Allah ka yafe muna. Ubangiji Allah ka yafe muna inda muka yi kuskure. Ai Allah. Na'am. Ya hankuri kake, ina ya hankuri, muna karatu ne, muna karatu kike ta kira. Ta call na ajiye shine tace mallam ya hankuri yunwa nake ji. Allahu akbar. Na'am. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh, yana mobile money, na'am. Eh, yana yi. To mun gode, Allah biya ka, Allah biya ka. Allahu akbar. Bayan Allah, aikin kenan, ina jin sauran mu kamar minti 6 kenan za mu tashi kai. Duk abin da Allah ya sauke maka, ko da 10 Ghana cedis ne, 10 Ghana cedis yana sayan mai. Mun gane ko? Ko 5 cedi ne, 5 cedi ya sai nawa? Ya sai pure water. Ya sai pure water. Mun gane ko? Har da har canji ma ya saura. In ka ba da 50 gaba da kenan ka taimaka ma gida su kutu. Mutane na wahala. Ga arna na cire dukiya suna taimakawa fi sabilillah. Sannan musulman mu ko su yi ƙoƙari, musamman ma sarakan mu. Wallahi sarakan nan yau ake gaya min sarkin mu, sarkin Farfarawa, shi ma yana fama an kai ma makafi abinci. Sannan sarkin Zango labari ya kawo shi ma ina ji wai an taimaka da mutane sama da 1000. Abin da muke so mu ji kenan. To wanga shan mu roki Allah ya ƙarfafa sarauta. Kun gane ko? Amma yana da ban kunya a ce wai An je daura aure, sarki na zaune, shi ana mika mai wai 20 cedi kuɗin sarki. Sarki ya fi ƙarfin wannan. Sarki na taimakon mutane shi ne. Shi yasa wanga leadership kenan sarakan mu suka nuna cikin wanga lokaci. Shi yasa na gama ku da Allah, in coronavirus ya wuce nan, komai aka kawo sarakai ku ce kun fi ƙarfi, ba ku karɓa. Kun gane ko? In wani na da wani abin da zai kawo maka, ya zana ce ake kawo gida. Amma zuwa zauna cikin masallaci 5 cedi, 10 cedi, lafiya wa kuɗin sarakai. Kuna rena muna sarakai. Sarakai ku bar karɓa. Reni ne. In kana da kuɗi da aka bayar ko, dunkule 10 million, 550 million, ka je ka ba sarki gida. Amma ka zo wurin da Allah wai kuɗin sarakai nawa, wai 20 cedi. A kare ana ta fada kan kuɗin. Na Allah ya kare mu baki ɗaya. Wanda suka yi Allah ya saka musu cikin mizani. Wanda suke kwadan yi amma ba su da ikon yi, Allah kai ne Allah, ina roƙonka Allah ka ba su ikon su aikata wannan abin. Don sarakan nan akwai wanda suke da ƙarfi, akwai wanda ba su da ƙarfi, akwai wanda suke da iko, akwai wanda ba su da iko. To dukkanin su baki da ina roƙonka Ubangiji Allah ka hada su cikin ladan, Allah ka ba su. To ga wani kuma na kira na. Na'am. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Muna karatu, ku bar kira mun kare kin ji yan kuri. Ubangiji Allah saka muku da alkhairi, Ubangiji Allah ya biya, Allah saka cikin mizani. Na gaya muku muna fama yanda za mu yi mu taimaka da mutane Accra. Shi yasa idan Allah ya bar mun samu iya gwargwado abin da muke so, mun divert sauran ya so yana zuwa mutanen Accra. Mun samu wani bawan Allah, she mun gama mun kira ku mu gaya muku wanda kana neman abinci daga Accra zaka kira shi, mun gane ko? Kuma ya ce ya tabi gida gida, har ya ce min malam wallahi ba wanda za ku kawo ba, mu ma mun saka ƙarfin mu ciki a taimaka. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. To na ji ban kira Allah. To ba damuwa. To na ji, na gode. Wanga kanina ne Yarima, ya ce malam na gama kada Allah kaka kira sunana. Yanzu yanzu zan bara kawo bagi daidai 10. Eh. A karan nan insha Allah da buƙatar mu ya biya, muna da representative wurin nan. Shine president in youth Ahlus Sunna gaba ɗaya, ana kiran shi President Larry. To shi za mu doki amana a kira Musa, ba mu ce ku fara kiran shi ba, ban bashi komai ba tukunna. Ka san mutane, ba mu bashi komai ba tukunna. Aha. Shi yasa za mu doki posters nan da komai mu mika mai abin da Allah ya sauke muna mu tura mai, ya so shi ma ya taimaka mu mutanen Accra. To lokacin nan abu ya shiga hannun mu muka bashi, shi mu ce duk wanda ke neman abinci ka kira President Larry, ya biyo ka gida ya kawo maka abincin. Ba mu ya mu ba kowa, she wanda Allah ya ba mu iko mu ba iya gwargwado. Me yin komi da komi shine Allah. Kun gane ko? Hatta ma Allah ma da kansa bai ba mu duka kuɗi ba, ya ba wa'ansu kuɗi ya mai da wa'ansu wa talakawa, domin talakawan nan su je wurin masu kuɗin nan su karɓi, a samu lada gaba da a hada su a saka su gidan aljanna. Sai sa bayan la har ila yau ina roƙonku saurana minti 2 in sauka kan wanga live video a kai tsaye a masallacinmu na Darul Hadith. Abinda Allah ya sauke muku ku taimaka fi sabilillah. Barakallahu fikum, barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Allah muke roko wanga musiba da bala'i da ya sauko muna na coronavirus, Ubangiji Allah ka ɗauke shi, Ubangiji Allah ka ɗauke muna shi. Sannan Allah in zaka ɗauke muna wanga coronavirus, laifuffukan da muka yi Allah ka sa ya bi cikin wanga abin ya tafi duka baki ɗaya. Inda muka yi daidai Allah ka saka cikin mizani. Zunubanmu da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da maganganu masu zafi Allah, an yi maganganu, an yi wayansu kan Allah, aka yi wayansu kan su manzon Allah, aka yi wayansu kan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan mu kuma mun ci mutuncin junaye. Mun gane ko? Bayan an ci mutuncin Allah, aka ci mutuncin manzon Allah, aka ci mutuncin kuma sahabban manzon Allah, tsakanin mu kuma wayansu sun ci mutuncin ƴan wayensu. To Allah ina roƙonka duka ka yafi. Domin Ubangiji Allah da kansa ya ce wanda suka yi wangan laifin duk baki da wanda aka yi kanshi, da wanda aka yi kan sahabi, da wanda aka yi kan manzon Allah, da wanda muka yi tsakanin mu, Allah na kira mu yana gaya muna,
Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim.
Duka Allah na cewa ba kuma wurin wa ila Allah. Kaka zo kana fama mutum ya nuna maka tuba, ba nuna ma kowa tuba, Allah ke nuna ma. Ba nuna ma kowa tuba, mu ba nasara ba ne. Shi yasa in ka tuba tsakaninka da Allah, mun gane ko? Sai dai in wayansu kalamai ne da ba su yi kyau ba, she a fito a ce kalamai kaza kaza da na faɗi da kuka sani kan nan, to.
To wallahi na dawo rakiya, na tuba tuba na sansa. Mu duka Allah ya yafe mu ne saka mu gidan aljanna. Shi sa bayan Allah ina roƙonku, waɗanda suke fama har yanzu ina muku bayanin ga waɗansu na kai kawo, waɗansu na kai kawo, waɗansu na kai kawo. Don Allah in wani ɓangaren an baka abinci, yi hankuri ya je wurin wani. Amma wani yanzu ya gane Darul Hadis muna bayarwa, Sheikh Ismail na bayarwa, su malam wani na bayarwa, malam wani na bayarwa. Na hatta ma sarkin Fakusu shi ma yana ƙoƙari yana raba abinci. Shi ya je wurin ya karɓi, ya je wurin malam Ismail ya karɓi, ya zo wurin ko ya karɓi, ya tara. Shi ya ce oh yau na yi sa'a o. Wani bai samu kokon ko guda ba, kai ka tara uku. Mutanen zango ko me za a yi, she corruption ya shiga ciki. To Allah ya gyara muna, Ubangiji Allah iya muna abin da za mu iya, Allah ka iya muna abin da ba mu iyawa, wanda za mu iya ma Allah har ila yau ka shiga muna a ciki. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna jitinaba. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Wanga salati da na yi kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wanda ke neman biyan buƙata, in kana jin yunwa ne, ko coronavirus ga ya kama ka, ko kana cikin wani kunci ne, yi taima manzon Allah salati, manzon Allah salati, yi taima manzon Allah salati. Wallahi ko lafiya ne baka da shi, ko yunwa ke addaban ku, dai ka taima manzon Allah salati, duk inda abinci zai fito ya fito ya zo maka, duk inda waraka zai fito, in dai kai salati warakan ya zo, ka samu lafiya. Manzon Allah ya ce in ka min salati duk damuwanka an ɗauke, sannan a biya maka buƙata. Shi sa bayan Allah yi ma manzo Allah salati yana da muhimmanci. Wani salati kuma irin wanda ya fito bakin manzo Allah ya fi duka albarka. Shine Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Salatin na nan nau'i nau'i wanda duke dukan su fito bakin manzon Allah. Na gama ka da Allah, ka isu da na manzon Allah, ka isu da na manzon Allah domin yafi kowa, ka isu da na manzon Allah domin tashin alkiyama. Kai cikin ramin kabari ma bayan an ce man rabbuka, sha ce maka wa man nabiyuka. To wanda ka shiga ramin kabari yau za a tambaye ka batunsa, baka yin irin nashi ranar tashin alkiyama kuma ba wanda zai iya siya gaban Allah she shi. Shi yasa yi irin nashi domin in ya ganka ya gane ka.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira.
Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa ila liqa'in akhar, wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.